Hassan na Bamamu.
Hassan yake ba wani irin bindiga yake baka?
AK ce.
So nawa ana zuwa da kai aiki?
Kora shanu dai ba da yawa.
To kidnapping ho?
Sau biyu.
So biyu an kai kidnapping, mutum nawa kuka yi kidnapping?
Wannan mutum biyar aka ɗauka. Wannan kuma an ɗauki mutum huɗu.
Ko shakka babu, addu'o'in da al'umma ke yi da aiki tuƙuru da jami'an tsaro ke yi domin ganin sun yaƙi matsalar 'yan bindiga a jihohin arewa maso yammacin Najeriya a kullum ci gaba da tasiri suke yi. Wanda akan haka ne ya sa rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta yi nasarar kama gungu daga cikin mutanen da ke taimaka ma 'yan bindigar jihar Zamfara da kuma wasu daga cikin matan 'yan bindigar. Haka zalika har da wasu daga cikin jami'an tsaro da kan taimaka wajen ingiza wutar a rashin tsaro a jihohin arewa maso yammacin a Najeriya da ma jihar Zamfara baki ɗaya. Wanda ɗaya daga cikin wanda aka kama shine ɗaya daga cikin 'yan bindigar jihar Zamfara wanda ya ƙware wajen kiwon dabbobin 'yan bindigar, wanda har an wayi gari akan fita da shi a yo garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansansu. A lokacin da ya faɗa koma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, ya yi bayani dalla-dalla yadda da shi da sauran abokan ɓurminsa sukan fita su kama mutane su yi garkuwa da shi tare da karɓar kuɗin fansansu. A lokacin da jami'an tsaron rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayyana su ga manema labarai, wannan ɗan bindiga ya bayyana yadda ya fara wannan aika-aikar da kuma irin mutanen da suka yi garkuwa da su da kuma irin makaman da suke hita aiki tare da su ba, kamar yadda suka bayyana ma manema labarai a hedikwatar rundunar da ke Gusau, jihar Zamfara.
Salisu.
Daga wane gari kake?
Daga Hegin Ɗan Marke.
To muna son ka maimaita bayanin da kai muna na dalilin da yasa aka kama ka. Ka faɗa mana kuna da daba da kacallanka da so nawa kuka je aiki.
Eh.
So kai mana bayani.
Sunan kacallan mu Hassan.
Wani Hassan?
Hassan Bamamu.
Hassan na Bamamu?
Eh.
A wane wuri daban shi take?
Bamamu.
Mutum nawa a ƙarƙashin daban Hassan na Bamamu?
Mutum suna da yawa.
So kai kana ka ce muna kana da bindiga, wanda wa yake baka bindiga kana zuwa aiki da shi?
Shi Hassan na Bamamu.
Hassan yake ba wani irin bindiga yake baka?
AK ce.
So nawa ana zuwa da kai aiki?
Kora shanu dai ba da yawa.
To kidnapping ho?
Sau biyu.
So biyu an kai kidnapping, mutum nawa kuka yi kidnapping?
Wannan mutum biyar aka ɗauka. Wannan kuma an ɗauki mutum huɗu.
To nawa aka ansa aka sake su ko kuma kashe su aka yi, wanne ne ya faru?
To wallahi shi ne wannan dai ban sani ba, shi don shi ake kai masu. Ban san nawa aka ansa ba, ban san nawa ranar da ya sake su ba.